A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da safiya. A jiya ɗan jarida yi min tambaya akan mining. Na kuma yi bayanin daidai fahimtata. To amma abu ya dai shiga wani gu. Dan har wasu suna ganin kaman na taɓa musu hanyar cin abinci, ba haka ba ne ba. Ina so ku fahimce ni, musamman dai wannan maganar zan yi ta akan masoya wanda suke ganin kaman mutum ya faɗi gaskiya za a gaya mai magana mara daɗi, don haka gara ya shiru. Ba haka ba ne ba, gaskiya ba irin mu ba ne. Ni in dai ta zo gaskiyar nan ku za ta wuce. Matsala ta kenan. Yawanci rayuwar Nijar ne. In kana so ka ji an faɗo ta kai tsaye, to ka samu ɗan Nijar. To na yi rayuwar Nijar, na sani kawai ba wani wane yana gun ko wane yana yi ko wane baya yi, da ta zo faɗo ta ake. Wato Pi ɗin nan ba ina nufin in zage ku ba ne ba ko wani abu, in faɗi gaskiya ne abin da nake gani. Ba kuma na yi ba ne don in aibata sana'ar wani ko wani, ai ba ma sana'a, ba na tunanin mutum sana'a yake gaskiya a haka. Saboda ni dai har yanzu ina kan buƙata. Iya yawan mining ɗinka a Pi ko a wa'annan coins coins ɗin, to iya tafiyarka, iya mutuwar zuciyarka. Iya yawan mining ɗinka, iya mutuwar zuciyarka. Ma'ana iya talaucinka kenan. Wallahi har yanzu ina kan buƙata da in ɗora mutum akan mining na wannan coins ɗin. Wallahi gwara in samu kwano in bashi in ce ya tafi ya je maula lungu da saƙo. Kun san dalili? Yauwa. Na ɗaya, mining dai na coins ɗin an taɓa yin sa bai yi ba. Bai yi ba. Abin da ya sa na ce bai ba, wancan mata aka yi ta yi za ta fashe, ba ta fashe ba. Ɗaya kenan. Sannan sai ka sa datarka. Biyu kenan. Sai ka ɓata lokacinka. Uku, kai ne idonka ya ta samun matsala. Kai ne ke ta daddaga hannu. A'a, shi kuma wancan kwano kawai zan bashi ya tafi. Je ka roƙi wancan, je ka roƙi wancan ya baka. Sannan me, duk ku biyun abu ɗaya ne yake damun ku. In shi ma ya saɓa da yadda Musulunci ya ba shi damar ya yi bara, to mutuwar zuciya ce. Ka ga kai kanka ka zauna ka bar inda za ka je ka yi aikin ƙarfi ka samu kuɗi, ko ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka gyaran mota ko gyaran wani abu ko wani kaza ko wani kaza ko ɗinki ko gasunan a daidaita sahu, duk gasunan ka yi ka samu kuɗi. To ina ga kai ma hakan ne. Idan kuma a'a kana yin sana'an ne ka ga bari ka ba ma mining ma hankali, ka dinga sawa wasu data. Wannan data fa da kake sawa fa wani ake biya da ita. In ta zuƙe wani ake biya da ita. To ka sa ko ku 10 ne, kullum za ku sa data 1000 ko 500. Dan Allah a ce kuna haɗa 5,000 kullum kuna ba wani da ba ku san shi ba. Dan Allah ina lissafi a nan? To me ya haƙuri. Ba na faɗa ba ne don wani ya ji haushi. Na san za a ji haushin amma gaskiya ce. Saboda me? Su wanda suke kawo mining ɗin. Farko dai magana ka gayan magana ba kalan malami ko sarki ko shugaba da ba a gaya wa magana mara daɗi ba. Kawai dai in Allah ya sa ka faɗa inda na muka haɗa ido, sai kuma in duba in ga ya zan da kai. Ta yiwu in ɗauke kai in ce baka fahimta ba ne. Ta yiwu kuma in yi abin da na ga damar yi. Amma tsakaninku da Allah 'yan Pi, yau muna wannan. Ku ji tsoron Allah idan wata shekarar ta zagayo, dan Allah.
In Pi ɗin nan kuka ga bata fashe ba, ku fito. Ba Pi ba, ka mining ɗin duka nake so in ci. Kuka ga bai fashe ba, dan Allah ku fito ku gaya wa mutane su daina ɓata lokacinsu. Yanayin da ake dosa fa ba ƙarami ba ne ba fa, amma still kuna sa mutane ɗan abin da za su ci abinci suna ɗaukowa suna sa data suna yi. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ba yadda za a ce wai ka zauna da karatunka da hankalinka. In wani ne ɗora ka akan abin baka sani ba, to yanzu an sanar da kai. An taɓa yi baya ana ta cewa za ta fashe, za ta fashe. Mutane suka ta bi hanya suna ta fili suna abin ma ya zama kamar comedy. Kuma ƙarshe a comedy ya tashi ba ta fashe ba. Hannunka da za ka je kai ta tasbihi wannan kwanaki 10 ma masu amfani, maimakon kai ta roƙon Allah billions shi da yake da su, sai ka je wani kawai ta ɗora ka akan wani abun nan. Hannunka za ka ta tasbihi kawai ka je kai ta wani caccakar sikirin. A'a, ba za ta fashe ba, ba za ta fashe ba, ba za ta fashe ba. In za ta fashe gaskiya za mu gaya muku za ta fashe. Ta yiwu kai da kake cewa ni ban da ilimin abin, kai mai bi ilimin naka ma a'a shiga ka duba can website ɗin sun ce kaza, nan sun ce kaza. A'a, ni fa in ina gani ake yi ko kuma a'a na san waɗanda suke yi ko kaza kaza. Baka sani ba, tunda ka ji dai muna ce ma kawai ka ƙyale abin, tsakani da Allah muke gaya ma wallahi, ba don tsokana ko don wani abu ko amma sai a tada jijiyar wuya, tada a ta hayaniya. Ba shi ba ne ba. Ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Mutuƙar kana da imani ka ga bata fashe ba, yau shekara nawa ana mining ɗin nan, ba wanda zai ce ma wannan ɗan mining ne, ga ta mota ce siye ta da mining. Mining dai na wannan da kuke yi na caccake caccaken coins ɗin da ita ya siye ta, ga ta nan miliyan 3 ce, fashewa ta ya siye ta. Ba wanda zai ɗauko ma mutum ɗaya. Amma ai ta haka, in mining za ka yi, saɓi gatarinka, ka shiga daji, ka je ana haƙan ma'adanai kala-kala. Ga masu haƙar gold nan, ga masu haƙar lu'ulu'u, ga duwatsu nan, ga coal nan, ga wasu abubuwa nan, lithium, duk ka je ka haƙa. Wannan shine genuine mining, ba wai irin kawai ka zo ka zauna wani ya zaunar da kai. A'a, da Allah mu ji tsoron Allah, mu dinga faɗar gaskiya. Mu in dai ta yau kwana gaskiya, wallahi za mu faɗe ta. A yi haƙuri da mu. Sannan masoya ku ƙara haƙuri, haka rayuwa take. Babu wani bawan Allah dai da na sani a tarihin musulunci ko a tarihin medi da zai faɗi gaskiya ba ku ji abubuwa suna kai kawo ba. A yi haƙuri, ɗan mining. Allah ya ba da sana'a yi, Allah ya kawo kuɗaɗe ma su ma taho kawai daga sama kowa ya tsinta, ya fi mining ɗin nan. Shi ya sa shugaban ƙasan da ya wuce Buhari ya ce ci ma zaune ne mu haka. Mun kuma kalla gashi ci ma zaune, ci ma zaune haka ne. Kawai mu burinmu lokaci ɗaya mai kuɗi, ba haka ake ba. Ko da sata za ka yi ka tara kuɗi, to ka fara sanin in dai ba ka da ƙwaƙwalwar juya su ko irin wani ƙwarewa akan wani aiki da za ka juya su, shirme ne. To ku ajiye mining, ku ba da hankali kan karatunku, ku ba da hankali kan kasuwancinku, ku ba da hankali kan abubuwa. Wayannan wanda ake so a dilmiyar daga yayyenmu sai ƙannenmu sai 'yan uwanmu sai abokanmu sai 'ya'yanmu, to ba za mu bari ba, za mu faɗi gaskiya. In kuma ba a so, in ɗan jarida ya zo guna ya daina tambaya ta gaskiya. Amma in ya tambayan gaskiya zan ce gata. Da yawan malamai zagin su kuke yi, shi yasa suke ta yi muku wa'azi daidai ku. Wallahi ni ba zan ji tsoron ka faɗi maganar ka ba, in dai gaskiya ce, gaskiya ce. Ni ba wai ina neman mabiya ba ne, a'a, ina neman gamawa lafiya ne. Mabiya Allah ne yake kawo su. In dai ka bi Allah za a bi ka. To Allah ka dawwamar da mu akan siratal mustaqim. Ma'assalam. Allah Ubangiji ya hore kowa arziki mai tarin yawa. Allah ya mana buhunhuna na daloli da Komai da komai na rayuwa, Allah Ubangiji ya dawwamar da mu cikin sutura, cikin daula. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ma'assalam.